بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan wuni na Litani 21 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, daidai da 3 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin suratul Ra'ad, inda muke haɗuwa a wannan masallaci da ke kusa da Sabana Bank domin karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwaron fahimta a cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah shi muna muwafaka, ya muna albarka a cikin dukkan al'amuranmu. Muna cikin suratul Ra'ad, mun kwana aya ta 28 kenan da takwas, za mu tashi ta 29 insha Allah. Alladhina amanu wa amilu salihat.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhina amanu, wayanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka aikata ayyuka nagari na ƙwarai, tuba lahum, ta yi kyau a gare su. Kalimatu duba, malamai na luga kamar irin su Zamakhshari da wasu malamai na luga, da yadda ya zo cikin tafsirin Hafiz Ibn Kathir da irin su Jamaluddin Al-Qasimi rahimahumullah, duba ya ce masdarun min ɗaba, asalinta masdari ce daga kalimatu ɗaba, kama a ce bushra da zulfa, kaga masdari ne na wannan kalma. Wato idan aka ce duba laka, kama an ce ɗayyiban laka ko ɗayyibun laka ko asabta khairan wa ɗiban, ka dace da alheri, ka dace da abu mai kyau. To kaga ta yi kyau kenan ga mutum ko? Saboda haka duba lahum, wato alheri ya tabbata a gare su, wa husnu ma'ab, da kyakkyawan makoma. Saboda haka wannan bushara ce, wannan wato yabo ne ga masu imani, imani da yin aiki mai kyau. Wanda duk ya riƙe wannan, Allah yana tabbatar mai da cewa ya samu duba, ya samu alkhairi, ya samu albarka, ya samu rayuwa mai daɗi a nan duniya kuma da lahira. Amma yadda ya faɗa a suratul Nahal, wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Allah madawakin sarki ce duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, Wa man ya'mal min as-salihat min dhakarin aw unsa, wanda ya aikata aiki na kware, namiji ko mace, wa huwa mu'min, alhali yana da imani. Kaga shine allazina amanu wa amilus salihat. Wa man ya'mal min as-salihat, kai wanda ya aikata aiki cikin ayyuka nagari, ko namiji ko mace, kuma gashi da imani, domin Allah bai karɓa aiki mai kyau sai da imani. Na'am.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Haka ne. Alhamdulillah, barakallahu fikum. Duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, da yake ayoyin da yawa suke daban-daban da wannan siga, wannan ta suratul Nahl kenan, ita ce malam sai ya dawo da ita daidai yadda take. Man amila salihan, duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, min zakarin aw unsa, namiji ko mace, wa huwa mu'min, alhali na da imani. Muhallin shahid da muke so mu kai gare shi, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, lalle za mu raya shi rayuwa mai daɗi. Wato rayuwar mumini yana cikin wata irin ni'ima bai sani ba ta rayuwar imani, wanda duk bai da ita yana cikin tashin hankalin da sai shi ya san abin da yake ciki. Shi yasa da yawa wanda suke ba musulmi bai da suka musulunta sai su ji wani canji na natsuwa ta daban wanda da ba su da ita. Allah ya alƙawalin cire natsuwa a rayuwar ga duk wanda bai imani ba. Don haka rayuwar duniya mutum zai rayu da daɗi komi takura, to ni'imar imani tana nan daban take, wanda bai da ita bai jin wannan ni'ima. Sannan kuma ga ta lahira, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu. Lahira kuma za mu saka musu da ladar da take fiye da aikin da suka aikata mai kyau. Allah ya zata mu da ingantaccen imani kuma ya ba mu ikon cikawa da shi. Sannan malamai bayan wannan fassara ta duba fassarar luga, akwai kuma wata fassara ma'athura daga manzo sallallahu alaihi wasallam inda ya ambaci ita kalmar duba din tana da wata ma'ana ta musamman a shari'a. Ga hadisi wanda Alhafiz Ibn Kasir ya kawo shi, ruwaya Bukhari da sauran wasu malaman hadisi, yake cewa alal Imamu Ahmad haddathana Hasan bin Musa, ya kawo isnadi har zuwa ƙarshe, an Abi Sa'id al-Khudri, hadisin sahabi ne Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, shine Sa'ad bin Malik, sahabi manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya ce ma annabi, ya manzon Allah, duba liman ra'aka wa amana bika, duba ta tabbata, alheri ya tabbata ga duk wanda ya imani da kai, ya ganka kuma ya imani da kai. Qala, sai manzo Allah ya ce masa, duba liman ra'ani wa amana bi, wa duba thumma duba thumma duba liman amana bi wa lam yarani. Shi ce ma annabi yake yi, alheri ya tabbata ya manzon Allah ga wanda ya ganka ya imani da kai. Sai manzon Allah ya ce haka ne, wanda da ya ganni ya yi imani da ni alheri ya tabbata gare shi. Sannan kuma sai manzon Allah ya ce alheri ya tabbata, alheri ya tabbata, kuma alheri ya tabbata sau nawa? Sau uku. Ya ce ga wanda ya yi imani da ni kun bai ganni ba. Allahu akbar, mu kenan fa. Kaga can sai ya faɗi sau ɗaya, ya ce alheri ya tabbata ga wanda ya ganni ya yi imani da ni. Sai ce eh haka ne, amma kuma alheri ya tabbata, alheri ya tabbata, alheri ya tabbata har sau uku ga wanda ya yi imani da ni bai ganni ba. Kaga a akharuna minhum lamma yalhaqu bihim kenan. Saboda haka sai yake ce masa, na'am, yake ce masa qala, sai qala lahu rajulun, sai wani mutum kuma ya ce, tunda ya ji an yi wannan yabo, sai ya ce wa ma duba, to manzo Allah menene duba wadda aka ce wayannan bayan Allah sun samu? Sai ce shajaratun fil janna, wata itaciya ce cikin aljanna, ita ake kira duba. Masiratuha mi'atu am, wato tsawon tahiya cikin inuwarta tahiya shekara 100 ce. Kamar yadda wasu ruwayoyi suka ƙara sharhi suka ƙara bayani, wato yasiru rakibu fi zillaha mi'ata am, mahayi na tahiya a ƙarƙashin inuwar ta shekara 500 bai kai bai ta inuwar ba. Mahayin ma wanda ya hau doki aka ce bai sauri mai ingarman doki, Mai gudu sosai bai tsaya hutu ba, sai ya yi gudun shekara 100 cikin inuwa bai hita ba. Ya ce in kun ga dama ku karanta aya, Allah ya ce wa dhillin mamdude.
ظل ممدود.
Allah ya ce cikin aljanna akwai inuwa miƙaƙƙiya. To ka je da ta miƙe, mai gudu akan abin hawa ma zai shekara 100 cikin inuwa bai hita ba. Ta ɗijan wannan inuwa, ai kaga ba irin inuwa duniya ba kenan, wadda inuwa iccen gidanka wani lokaci in kai baccin rana kaɗan mulmula sai ka hita cikin inuwar, ko ba haka ba? Ko da za ka falka sai ka ganka cikin me, cikin rana. Ko kuma in ɗan ka ɗan kwanta irin hasken farin wutan nan ka ɗan laɓe, wani lokaci in ka yi gigin bacci sai ka hita inuwa baka sani ba. To saboda haka inuwa tana can. Ko me aka ce na jin daɗi, to na duniya ɗan kaɗan ne. Nan duniya za a shirya gida ya haɗu a yi wata inuwa mai daɗi ko wani ɗan zaure gashi kamar na gargajiya wurin hutawa, amma dai ɗan lokaci kaɗan ne. Wani lokaci inuwa in ta buga sai ta rana ta buga sai ta kwashe inuwa gaba ɗaya, sai ta bar zauren ƙunyaya in ji wani, sai ta bar shi haka nan cikin rana. Saboda haka inuwar duniya, shi yasa ya ce qul mata'ud dunya qalil, daɗin duniya gaba ɗaya ɗan kaɗan ne, ba wani abu ba ne. Mun karanta shi jiya ai. Saboda haka Allah ka ba mu wannan duba. Yake cewa duba shajaratun fil janna masiratuha mi'atu am thiyabu ahlil jannati takhrij min akmamiha. Yace tufan ya aljanna ma na hitowa ne daga wato kwasfanta kwalhar 'ya'yan nan ne ake budewa. Da mutum ya je yana son canjin sutura, da ya je ya ɗauko ɗaya guda ya buɗe, sai ga ɗinki isasshe wanda yake so. Fari kake so ko baki ne ko ja ne ko mai wace kala ne, kawai zaka ɗebo ne, zaka ɗauko ne kawai ka buɗe ka sa daidai kuma yadda kake so, ba wai sai an samu wani canji saɓanin haka ba. Ya ce wannan ruwaya sahihun, rahul Bukhari fi riqaq wa Muslim fil janna. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Saboda haka wannan yana tabbatar da cewa akwai wato wata itaciya cikin aljanna da ake kiranta duba. Akwai ruwayoyi da suka inganta akan haka, akwai wanda ba su inganta ba. To shi yasa muka wadatu da wadda ta inganta. Muna fata Allah ya haɗa mu da wannan duba a cikin waccan rayuwa, kuma wannan duniya ba mu samu haka. Na'am.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
Allah ya ce kazalika, kamar haka ne yadda bayani ya gabata, arsalnaka, muka aike ka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, fi ummatin, a cikin wata al'umma, qad khalat min qabliha umam, wadda wasu al'ummomi sun rigata sun wuce gabaninta. Kai ne mai al'umma ta ƙarshe, kai ne manzo kuma na ƙarshe. Litatlu alaihim, dan ka karanta musu, allazi auhayna ilaika, abun nan da muka yi maka wahayinsa, shine Alqur'ani mai girma. Wahum yakfuruna birrahman, alhali su kuma suna kafirce ma Allah mai rahama, kamar yadda Allah ya faɗa a waccan sura Furqan, wa idza qila lahum usjudu lirrahman.
وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
Idan aka ce musu ku yi sujada ga Ar-Rahman, su mushrikai wayanda ke zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Qurayshawa, sai su ce wa man Rahman, menene Ar-Rahman? Wai su ba san Ar-Rahman ba, su ba su yadda ma Allah na da suna Ar-Rahman ba. Su dai sai yadda Allahumma, a ce mishi Allah, sai yadda da sunan Allah, amma ba sai yadda da sunan Ar-Rahman ba. Sai Allah ya ce qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Sai Allah ya ce musu ai duk sunaye abu guda ne, duk sunayen mahalicci ne guda. Ku ce Allah ko ku ce Ar-Rahman, duk sunayen shi ne. Ayyan ma tad'u, duk wane kowanne kuka kira shi da shi, falahul asma'ul husna, to yana da sunaye mafi kyau. Shi Allah yana da sunaye ba ɗaya ba, ba biyu, suna da yawa, shi kaɗan ma ya san iyakarsu, amma ya bayyana mana wayansu daga ciki a cikin kitabu was sunna. Saboda haka a waccan da muka fara sai ce wahum yakfuruna birrahman, suna kafirce ma shi Allah mai rahama.
Ƙul, ka ce, huwa rabbi, ni ar-rahman shine abin bauta na guda ɗaya. La ilaha illahu, babu abin bauta da gaskiya sai shi kadai. Alaihi tawakkaltu, a gare shi kadai na dogara. Wa ilaihi ma'ab, kuma zuwa gare shi kadai nake mai da al'amari na. Don haka lokacin da aka zo sulhu Hudaybiya, da suka zo yin sulhu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a aji yaƙi shekara 10, za a yi kaza, za a yi kaza, sulhun zaman lafiya tsakaninsu na zamantakewa. Suka amince, ya amince a zo a rubuta. Sai ya kira Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya zo ya rubuta, shine zai rubutu a madadin sakataren wannan kwamiti na sulhu. Sai ya ce ka rubuta bismillahir rahmanir rahim. Sai ya rubuta. Shi wancan Sahal wakilin Ƙurayshawa kafirai sai ce a'a, bai da a rubuta bismillahir rahmanir rahim ba, sai dai a goge a ce bismikallahumma. Ya ce haba, ai duk ɗaya ne wa ne, kuma gashi an riga an rubuta, ya riga ya rubuta, ka bar shi haka. Ya ce wallahi in baka goge shi babu sulhun na tsakaninmu, sai dai a tashi. Ka ji wannan mugun tsaurin kai da ƙiyayya da suna Ar-Rahman. Ya ce su ba san Ar-Rahman ba. Sannan ya ce ka ce haza ma salaha Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Quraishan. Ka ce wannan shine abin da Annabi Muhammad ya yi sulhu da Qurayshawa. Da ya ce a'a, sai dai ka ce Muhammad, amma haka ce Rasulullahi. Ka ji tsaurin kai ko? Shi bai yadda ba. Suka je ce a inda mun san kai Rasulullahi ne, ai da mun bi ka. Da ya ce su ba su yadda kai ba su yadda da shi Rasulullahi ba ne, sun dai san shi Muhammad ne bin Abdullah. Tunda takardar tasu ce duka, to a cire Ar-Rahman Rahim a sa Allahumma, a cire Muhammad Rasulullah a sa Muhammad bin Abdullah. Kaga abinda Allah yake shine Allah yake aibanta su da wannan. Wahum yakfuruna birrahman, su ko suna kafirce mu Ar-Rahman. Ai wannan iyaka kafirci kenan, ya kafirce mu wannan suna, bai da shi ba. Yayi da shi ya ce bai yadda ba, sai dai a fasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake shi mai sauƙin kai ne, mai tausayi ne, mai son kuma sulhu da zaman lafiya ne, ya ce Aliyu, goge ka gyara ka canza. Aliyu ya ce wallahi ya manzo Allah, hannuna bai iya goge Muhammadun Rasulullah. Ya ce wallahi hannuna bai iya goge shi. Ta aka yi mai kato kato kenan, ai cirko cirko. A nan ne kaɗai aka ce manzo Allah ya anshi alƙalami ya yi rubutu ran nan. Sai ya sa ya ce gwada ina ne ka rubuta Ar-Rahman Rahim, ina ne ka rubuta Rasulullah? Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam haka Allah ya shi bai iya karanta rubutu, bai iya karanta rubutu. Shine ma'anan nabiyul ummi, annabi ne ba uwa, yadda mahaifiyar shi ta haife shi haka yake game da karatu, bai rubutu bai karatu, amma kuma ya fi kowa ilimi. Duk mai ilimi wurin shi zai samu. Wannan mu'ujiza ce, ba rauni ba ne, ba na ƙasu ba ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi shi haka ne don a tabbatar da shi bai da komi nashi da ya kawo. Duk abin da ya kawo wahayi ne, iya kashe ya faɗa. Don haka shi bai rubutu ma balle ka ce ai shi ya tsauna ya tsara ya ƙago ƙur'ani ko ya ƙago wata magana. A'a, duk abin da aka sauka mai haddacewa kawai yake yi. Don haka Allah ya ce mishi duk lokacin da aka zo da wahayi ya yi shiru, ko motsa harshe kada ma ya yi. Kana tuna aya ai la tuharrik.
لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه.
Allah ya ce masa la tuharrik bihi lisanak lita'jala bi. Idan ana yi maka wahayi ya kai manzo, kada ka motsa harshe, ko motsa harshe kada ka yi dan ka yi saurin haddacewa. Da idan mala'ika Jibril na karanta mai ayar da aka sauko mai da ita, sai ya riƙa ansawa, yana faɗi yana ansawa. Sai Allah ya dakatar da shi, kakka motsar da harshe, ya shiru kawai. Fa iza qara'anahu fattabi qur'ana. Kawai in ana karanta maka shi, ka bi karatun da sauraro kawai. Sai ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Ai hada maka shi cikin zuciya ka haddace, mu muka ɗauki nauyin sanya maka shi. Kamar za a yi mai kawai, za a tura mai shine ya ji ya tsaya, kamar yadda ake ɗaukar abu daga memory zuwa wani memory, kawai sai dai ya je ya zauna.
Saboda haka inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa iza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Allah ya ce sannan sanar da kai bayanin shi da gare mu ne za mu sanar da kai bayanin. Saboda haka daga lokaci in mala'ika Jibrilu ya zama da wahayi, sai ya kasa kunne kawai ya saurara. Idan ya gama karantawa, nan take manzo sai ya ji ya iya karantawa, ya kuma san fassara, kuma ya haddace. Wannan Allah ya ɗauka mishi wannan alƙawari. To saboda haka abin da Allah ya tsaye da shi a kai kenan, bai rubutawa, bai karantawa. Amma saboda wannan lalura ta kama, Sayyidina Ali ya ce bai iya goge abin da ya rubuta na Muhammadu Rasulullah ko kuma sunan Ar-Rahman, shi ba zai goge ba. Wato ba zai biye musu akan adawa da sunan Annabi Muhammad Rasulullahi ba, da sunan Allah Ar-Rahman Rahim ba. To manzo Allah ya ansa da kanshi ya goge ya mai da shi. Ya ce to shi na rubuta. Shi dama gogewa ce bai ce bai yi. To sai annabi ya goge, sai ce amma ya gwada mishi wurin. Da ya gwada mishi wurin sai ya goge, sai shi ya zawo ya rubuta abin da aka yi ittifaki gare shi. Don haka wannan tsaurin kai da suke yi, Allah ya rubuta wannan, ya riƙe su da shi, kuma wanda duk ya mutu bai tuba ba, to zai gamu da sakamakon wanda ya ƙi sunan Allah Ar-Rahman. Sai Allah ya ce:
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارئة أو تحل قريبا من دارهم أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله. إن الله لا يخلف الميعاد.
Allah ya ce walau anna qur'anan, Allah yana nuna mana girman Qur'ani yadda yake. Yace da a ce akwai wani abin karatu, wannan Qur'anin a wannan kenan yana nufin ba shi wannan Qur'ani ake magana ba, ya dawo ga ma'anar Qur'an lugatan. Al-Qur'anu lugatan al-maqru, abinda ake nufi da Qur'an a yaren Larabci abin karantawa. To shine ke cewa da a ce akwai wani abin karantawa, suyirat bihil jibal, a wanda aka tafiyar da duwatsu da karanta shi. Wato da a duniya akwai wani abu karatu, wani littafi, in ana karanta shi duwatsu za su kama tashi daga inda suke suna wucewa suna tafiya. An fahimta ko? Aw quddi'at bihil ard, ko kuma an yanke duwatsu da shi. Da a ce akwai wani abin karatu, wani littafi, saboda girman darajar shi da mu'ujizar shi, idan ana karanta shi duwatsu za su kama yawo suna wucewa daga inda suke. Kan sannan kuma da a ce ƙasa za ta ringa tsatsagewa tana yankewa gaba-gaba saboda girman wannan abin karantawa. To sai me ya amsa? Ya ce lakana hazal qur'an, da wannan qur'ani ya kasance haka nan. Wato jawabu laudin mahzuf taqdiruhu lakana hazal qur'an, walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw qutti'at bihi al-ard lakana hadha alquran. Inda akwai wani littafin da idan ana karanta shi zai sa duwatsu su kama tahiya a doron ƙasa saboda girman shi, lakana hazal qur'an, da wannan qur'ani ya kai ya zama haka nan. Inda akwai wani qur'ani, wani littafin karatu da saboda girman shi idan ana karanta shi ƙasa za ta dinga faffashewa saboda girman shi, da wannan qur'anin shi ma da ya zama haka nan. To da yake babu haka nan, Allah bai kaddaro haka ba, shi yasa qur'ani bai zama haka ba. Kenan duk wani littafi da yake da girman daraja wanda ake karantawa a duniya, to bai kai darajar wannan qur'anin ba. Wannan qur'anin ya fi kowane alqur'ani girma, kamar yadda ya faɗa a wace sura ce, ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin.
أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Allah ya ce da mun saukar da wannan qur'ani akan dutse, da ba mutum aka yi ma wahayin shi ba, da dutse aka saukar ma da shi. La ra'aitahu khashi'an, da ka gan shi ya kaskantar da kai, mutasaddian, yana mai tsatsagewa yana faffashewa, min khashyatillah, saboda girman Allah da jin tsoronsa.
Wannan misali Allah ya ce muna sarrafa shi, muna juya shi, muna buga shi ga mutane ko sun yi tunani. Wato ya kamata a ce mu mutane da aka sauka mu da wannan Qur'ani ya sa zuciyarmu ta yi taushi da shi, zuciyarmu ta kwanta, ta natsu, ta yi tunaninsa, ta yi tadabburinsa. Idan ana karanta shi a yi kuka da hawaye saboda girmama Allah subhanahu wata'ala, zuciya ta yi taushi da girmama Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka wannan Qur'ani shi ya kai ga wannan martaba. To anan sai ya bada misali: walau anna qur'anan suyirat bihi aljibal aw qutti'at bihi al-ard aw kullima bihi al-mauta, ko kuma inda akwai abin karatun da in ana karanta shi matattu za su taso duniya su rayu a yi magana da su saboda girman shi, shi ma lakana hadhal qur'an, da wannan qur'ani ya kai a haka nan da shi. To amma da yake ba haka Allah ya tsara ba, shi yasa haka bata faru ba. Don haka ba wani abin da za ka kawo yayi karo da qur'ani ka ce a saurare ka, domin bai kai darajar wannan qur'anin balle a saurare ka. An fahimta ko? Allah ya ce ballillahi al'amru jami'a. A'a, ai al'amurra gaba ɗaya wurin Allah suke, shi ke da wato shiryar da wanda ya so, ya kumbar da wanda ya so. Amma in dai dan girman abun da aka saukar zai sa a gane Allah a bi shi, to Qur'ani ya kai duk inda ya kamata. Amma da yake al'amari na hannun Allah, sai wanda ya so da imani shine kawai zai imani. Don haka ga Qur'ani cikin garin mutum, ga Qur'ani a anguwarsu, ga Qur'ani a maƙaucin shi, ga Qur'ani kila ma cikin gidan da yake, amma bai yarda da shi ba. Saboda mi? Bai da rabo. La'anna al'amra kullahu lillah, al'amari yana hannun Allah. Shine yace afalam yayi asil lazina amanu, wai su shin su mu'minai ba su yanki ƙauna ba, ma'ana ba su sani ba, Allah ya sha Allahu, cewa da Allah ya so, lahadan nasa jami'a, da ya shirya da mutane baki ɗaya. Wato kada ka yi tunanin ko rashin imanin mutane wanda ba su yi imani ba saboda ƙur'ani bai kai inda ya kamata ya kai ba ne. Duk ƙololuwan daraja ƙur'ani ya kai, amma sai wanda Allah ya yarda da shi shine kawai zai karɓe shi. An fahimta ko? Wanda Allah ya zaɓa shine kawai zai yarda da wannan littafi ya zo ya imani da shi. Wato wannan kamar yadda ake Allah ya gaya ma annabi ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi hikima, ya yi dubara, ya kawo ƙur'ani, ya kawo musu sunna, ya kawo musu komai, ya bi su da lalama, ya bi su da hikima, amma sun ƙi imani. Ran shi ya ɓaci, ya yi ta samun tashin hankali. Sai Allah ya ce masa wa in kana kabura alaika i'raduhum.
إن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Jahilin. Allahu akbar. Wato nan abun ya kai matuƙa. Allah ya ce manzansa wa in kana kabura alaika i'raduhum, idan hita maganan su, ƙyale su da mantawa da su yayi maka nauyi, kana son daidai sai dai sun musulunta, ka sa hikima, ka iyaka ƙoƙarinka, ba su yadda ba kuma ka ƙi ƙyale su, kai dai kana son dai sai sun dawo sun me sun shiga wannan addinin, sai sun karɓi wannan wahayin. Allah ya ce ta in ka ga ba ka iya ƙyale su, ba za ka iya haƙura da wanda bai imani ba, fa in istada'at, idan ka samu iko, an tabatagiya nafaqan fil ard, haka ne ko? Idan kana iya samun wani abun za ka shiga ƙasa ya riƙa kwakware ma ƙasa, kana ta shiga, kana ta shiga, ka ta can can ƙarƙashin ƙasa, aw sullaman fis sama, ko ka samu wani tsani wanda za ka hau ka yi ta tafiya can can ƙololuwar sama. Ina aka hito da ƙur'ani? Daga sama. To in kana iya hawa sama ka samu tsanin zai kai ka can sama har inda aka ɗauki ƙur'ani ko sama da haka, fata atiyahum bi aya, ka samu wata aya daban ka kawo musu wadda ba ta ƙur'ani ba, in kana iya waje kai. La hawla wala quwwata illa billah. Wato in dai wannan ƙur'anin da ka kawo musu suka ƙi imani, kai kuma baka natsu ka ƙyale su ba, ka haƙura da wanda Allah ya shirye shine shiryayye, wanda Allah ya batar baya da za ka yi. In baka yarda da haka ba, to ka shiga can cikin ƙasa ka samu wani littafi, ko kuma ka hau can sama ka samu wani littafi wanda za ka kawo musu yarda da shi. Zai iya? Ba zai iya ba. Don haka shine ballillahi al'amru jami'a, al'amari kawai na Allah ne. Manzo Allah ka yi haƙuri, wanda ya yarda da saƙon Allah da abin da ya aiko ka da shi ka tafi da shi, wanda bai yarda ba ka haƙura, Allah haka ya tsara.
Mai imani ya yi imani, wanda bai da rabon imani ba zai imani ba.
لعلهم
Ta atiyahum bi aya, sai ce walau sha Allahu la jama'ahum alal huda. Karewa da karau kenan. Da Allah ya ga dama haka sani da duk ya hada su gaba ɗaya su musulunta akan shari'a. Da gaba ɗaya Larabawan Makka da na Madina da na sauran makauta babu wanda zai gitta maka, duk za su yi imani, ba su kadai ba. Walau sha Allahu lahadan nasa jami'a, da Allah ya ga dama duk duniya kowa sai musulunta. To Allah bai nufi haka ba. Shi ko Allah fa'alun ne lima yurid. Shine nan yake cewa bal lillahi al'amru jami'a. Ka sani babu wani abin da za a kawo mutane su yi imani gaba ɗaya, babu shi, babu shi. Domin haka ka sani wannan littafi duk abin da ake buƙata na hikima da fasaha da balaga da jan hankali da ba da labari ingantaccen da babu shakka ciki, wallahi littafin ya kai matuƙa. Allah ne ya zaɓe shi ya kawo shi haka. Kuma saboda girman darajar littafin, inda akwai littafin da ya ana karanta shi duwatsu za su kama yawo, ƙasa za ta gama tsatsagewa, matattu za su dinga tasowa suna magana, to da ƙur'ani ya kai. To don haka duk abin da ya kamata ƙur'ani ya kai. Ballillahi al'amru jami'a, al'amari ne hannun Allah yake, sai wanda ya zaɓa. Don haka jama'a, in mu fahimci wannan magana, wanda duk Allah ya taimake shi ya yi imani da Qur'ani, har yana karanta shi, har yana zama yana sauraron sa, har yana ƙoƙarin aiki da shi, shin menene matsayin shi? Ai ba ƙaramin dan gata ba ne. Allah ya zaɓe shi. Don haka wallahi baka da abin da zaka runguma yau duniya ka tabbatar da kai ka samu Allah yana tare da kai kamar Qur'ani, babu shi. Don haka kowa ya ƙoƙari ya ɗebi rabonsa a cikinsa, shine daraja ta ƙarshe. Babu wani abin da ya kai shi a duniya. Magana Allah ce fa, magana Allah ce. Saboda haka sai a nan sai ya ce ma muminai, waccan da na kawo manzo Allah ne aka ce in ya ga bai gamsu ba to ga hanyar da zai bi ko. To yanzu kuma sai dawo a nan sai yake magana da muminai, domin cikin muminai ma akwai masu mamaki, wai me yasa su wani ba su musulunta ba, me yasa wai mutane ba su bin Qur'ani? Sai ce afalam ya asil ladzina amanu, wai shin muminai su ba su sakankance ba ne? Allah ya sha Allah, da Allah ya so ya ga dama cikin ƙaddarar shi, lahadan nasu jami'a, da ya shirya da mutanen duniya baki ɗaya. Kada ku wahalar da kanku, ku dai ku tsaya ku yi da'awa da hikima da kyakkyawan wa'azi da kyakkyawan bayani da usulubin da Allah ya ce ku yi, amma shiryawa hannun Allah take. Wala yazalu allazina kafaru, don haka ku sani kafirai ba za su gushe ba, tusibuhum bima sana'u a qari'atun, qari'atun musiba, tusibuhum tana samun su, bima sana'u saboda abin da suka aikata na kutun kutun da makirci ga annabin Allah da littafin Allah da kuma mutanen imani. Ba za su gushe su da gamawa da kamun Allah a nan duniya ba. Don haka ko wannan kaga shi ma wani alkawali ne Allah ya yi ga kafirai wanda ba su yi iman da littafinsa ba, su ko ba za su taɓa zama lahiya a duniya ba, su ma za su riƙa samun fitintunu suna faruwa a kansu. Wani lokaci ka ji an yi musu girgizar ƙasa kaza, wani lokaci ka ji ambaliyar ruwa kaza ta taso ta same su. Kuma wannan ba zai kore a ce muminai sun samu jarabawa ba su ma, amma jarabawa ga muminai matsayinta daban. Wannan su kuma tasu in suka yi haƙuri suka bi Allah za ta kasance matsayin kamar wata ibada ce gare su, ƙarin tsarkakewa ne ga imaninsu da kuma zunubansu. Ko kuma za ta kasance wani laifi ne suka yi ma Allah ya ɗanɗana musu musibarsu don ta zama ya wanke su a nan duniya, lahira sai ya ɗauke su zuwa inda yake so gidan darajarsa. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon ganewa da kuma gyara halayenmu. Allah ya ce wala yazalu allazina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun aw tahullu qariban min darihim, ko kuma ta faɗo kusa da ta sauka kusa da gidajensu, ko dai ta faɗa cikin ƙasar tasu kai tsaye, ko ta faɗo kusa da su yadda za ta firgita su. Hatta ya atiya wa'adullah, haka za su dinga rayuwa har alƙawalin Allah ya zo na tashin kiyama, a tashi gaba ɗai su je can inda ba su da sauran gatanci, ba su da sauran jin daɗi, ba su da sauran walwala. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, lalle Allah baya saba alƙawla, alƙawalin da Allah ya yi tabbatacce ne. Na'am.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
Allah ya ce wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablik. Haƙiƙa an yi izgilanci ga wasu manzanni kahinka. Ya ga wannan usulubin wannan wurin kamar daidai yake da wancan shahin da muka karanto na suratul an'am. Haƙiƙa an yi izgili ga manzanni kahinka, ba kai aka fara yi ma ba. Manzanni sun zo da sako daga Allah, aka dinga yi musu walakanci da izgilanci. Fa amlaitu lil ladzina kafaru, sai na jinkirta ma wanda suka kafirce ma Allah, masu izgilanci da manzanni. Allah ya ƙyale suka yi ta rayuwa, sai su ganin kaman ba matsala. Allah yana ganin su, yana ganin abin da suke ma littafinsa da manzonsa, amma ya musu talala, za su ga kaman an ƙyale su. Thumma akhadhtuhum, kaga littartibi ma at-tarahi, sannan daga baya na kama su. Bayan sun gama shegantakar su kaf, sun kai inda Allah yake sai ya kama su, shikenan sai ya kama su. Don haka ko yanzu sai mutum ya ta mamaki, wai yanzu ga kafirai masu kaza, masu kaza, masu kaza, Allah ya ƙyale suna ta jin daɗin su, amma mu ga muna ta sallah, Allah yana ta jarabta mu da abubuwa kaza. Yace ai abin al'ada ce, sunna ce ta Allah. An samu waɗanda suka yi ta izgilanci fiye da wanda kuka gani, Allah ya ƙyale su, sai ran da ya tashi kama sai musu mayawa ɗaya, kuma daga nan jin daɗi ya ƙare musu, natsuwa ta ƙare musu. Amma mai imani duk abin da ya same shi a duniya ya dai ƙoƙari ya riƙe imaninsa. In dai ya gama rayuwar shi kenan, ya gama, ya ci jarabawa. Allah ya taimake mu. Thumma akhadhtuhum, sai Allah ya ce fa kaifa kana iqab, yaya azaba ta ta kasance? Ani fa kaifa kana iqabi, sai aka shafe ya'un din. Yaya azaba ta ta kasance? Akwai daɗi? Babu daɗi. Allah ka kare mu daga azabarka. Afa man huwa qa'im.
ومن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah ya ƙara bayyana matsayinsa domin ka tabbatar da cewa fa shi fa wato mai mulki ne cikakke wanda ba a gita masa, yadda ya ga dama yake so haka suke yi. Shi kaɗai ke da wannan matsayin. Amma duk wani mai mulki, duk wani mai matsayi, ya sani yana under control, yana ƙarƙashin kulawa ta Allah, sai yadda Allah yake so haka zai yi. In ku bai ba, shi kan za a kama shi. Amma shi Allah babu wanda ke control ɗin shi. Sai ya ce afa man huwa qa'imun, yanzu shin wanda ke tsaye ala kulli nafsin, akan kowace rayuwa, yana daidai da wanda ba shi ba? Shine jawab. Yanzu wanda yake duk mai rai yana hannun shi, shi ke kula da shi, shine cin sa, shine shan sa, shi ma ya yi shi, shi ke ba shi iskan da yake shaƙa, shi ke ba shi wurin zama, shi ke kashe shi sadda yake so, ya raya shi sadda yake so, ya azurta shi yadda yake so, ya talauta shi yadda yake so, ya ɗaukaka shi ko ya ƙasƙanta shi. Duk mai rai gaba ɗaya ƙa'imun alaihi, Allah ke tsaye da shi. Ba ka iya shaidawa shaida guda ɗaya sai da taimakon Allah. Ba ka iya zama, ba ka iya tashi, ba ka iya magana, ba ka iya komai sai da taimakon Allah. To wanda yake haka ala kulli nafsin, kowace rayuwa, ba wata mutane kawai ba, duk halittun gaba ɗaya, shine alqayyum, alhayyu alqayyum, shine rayayye wanda da kowa shi yake rayuwa, shine alqayyum wanda kowa yana tsaye ne ƙarƙashin kulashi, yana ƙarƙashi ne, yana tsaye ne, yana tahiya ne ƙarƙashin wato agajin Allah subhanahu wataala. Komai shi ke kula da shi na mutane da sauran halittu. Yanzu wanda yake haka yana zama daidai da wanda ba haka ba, wanda bai iya tsayawa da rayuwar shi shi kansa? Akwai mai iya kula da rayuwar shi? Babu. Rayuwar ka kai baka iya saka kula da ita ba sai yadda Allah ya yi. To wanda yake kula da rayuwar kowa, ya za a daidaita shi da wanda ba haka ba? Wai har a ɗauki wani a ce wai ga wani abin bauta ba Allah ba, wanda shi kansa bai ma san inda wani abu nashi yake ba. Saboda haka ashe Allah bai da abokin tarayya, Allah bai da abokin tarayya. Afa man huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat, shin yanzu wanda ke tsaye da akan kowace rai da abin da duk ta aikata ya sani? Waja'alu lillahi shuraka, amma sai suka sanya ma Allah kishiyoyi, abokan tarayya, wayanda ba su halicci komai ba, ba su ɗauki nauyin komai ba, Ba su iya ruwan sama, ba su da ƙasar da ake shuka, ba su da sheda, ba su da iskan da ake shaƙa, ba su da wani abu da suka halitta wanda ake amfani da shi a duniya. Ƙulka ce musu sammuhun, ku gaya mana sunayensu. Wayannan abubuwan tarayya da kuka kawo kuka ce akwai wasu alloli ba Allah ba, har kuna aje alal alihata ilahan wahida, ya za a mai da Allah ya zama guda ɗaya? Kuna ja, kuna da ja. Ya ce wai ku kun ce kuna da wasu alloli ko? To sammuhun, ku gaya mana sunayensu. Wato wannan an ƙure su ne, an nuna musu cewa abin nan ma da kuke bauta ma ko suna bai da shi. Kamar yadda yake cewa in hiya illa asma'un.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم. سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Sunaye ne kawai kuka sa musu suna, kuka ce ma wannan Lata, wannan Uzza, wannan Manata, wannan Hubal, wannan kaza, wannan kaza, na gadon gida shine kawai uwaye da kakanni kuka yi, kuka taru kuka yi musu suna. To sunan ma ku kira sunayen maji, sunan ma ya daidai da su? Kaga bai daidai ba. Qul sammuhum, ku gaya mana sunansu, sun cancanci a riƙe su abin bauta? Kaga ba su da shi. Am tunabbi'unahu, Allah ce koko za ku ba Allah labari bima la ya'lamu, da abin da shi bai san da shi ba, fil ard, a nan cikin ƙasa. Kuna nihin akwai abin da Allah bai sani ba kenan a nan ƙasa? Eh, kun ce akwai wani abin bauta a ƙasa wanda ya cancanci a bauta mashi, shi ko Allah ya ce bai san da shi ba. Kuna nihin kun Allah sani kenan? Shi Allah subhanahu wataala, kamar da wani malami yake cewa, Allah yana da sani kashi biyu. Akwai abin da Allah ya sani wanda yake tabbatacce ne, akwai shi, sanin shi ya tabbata gare shi tun kafin abin ya kasance har san da ya kasance. To abin da dukun babu shi, to Allah bai san da shi ba. Ko ya san da shi? Abin da babu shi Allah ya san da shi? Bai san da shi ba, saboda babu shi. Dan in ya ce ya san shi kamar ya yi ƙarya kenan, ya ce akwai abin da babu. Yanzu kamar misali a ce ai kai ne sarkin musulmi, haka ne?
Ba shi na.
To ba kai ba ne. To yanzu Allah bai san ka sarkin musulmi ba a halin yanzu, saboda mi? Baka zama sarkin musulmi ba. Yawwa, saboda ba kai ba ne. To shi Allah yana ce musu wai shi bai san akwai wani Allah a duniya a ƙasa ba, su kuma sun ce akwai shi. A'a, suna nufin Allah sun fi Allah sani ne? Shi Allah bai san da akwai su ba, tun da bi babu. Ƙarya ce. Wato Allah bai yarda da ƙarya ba kenan. Allah bai ƙarya. Allah abin da ke akwai shi ya san da shi, domin duk abin da babu babu shi, ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ko ba a tabbatar da ita. Am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ard am bi zahirin min alqawl, ko a'a kuna faɗin su ne da zahirin magana, ko maganar baki ce kuke yi, kuke ce musu alloli alhali ba alloli ba ne? Sai ku ba da ansa. Ɗayan biyu dai ne: ko dai kuna son ku nuna ma Allah akwai allolin tabbas kuma sun cancanci su zama alloli, Allah ne bai san da su ba. Yana yiwa? Bai yiwa. Ko kuma a'a, babu su kamar yadda Allah ya san babu su, ku dai kuna ba su sunan ne kawai da zahirin magana, maganar baki ce, sammaitumuha antum wa aba'ukum. Sai dai ko ya zama kila ku ne kuka sa sunan nan, kuka kago shi da ƙarya kuka ce akwai su. To wanne ne za a ɗauka? Na ɗaya ko na biyu? Na biyu kenan ko? Akwai su allolin? Babu. Tunda babu su, Allah bai san akwai su ba. To tunda babu su, to koko dai kun kirkiro ne kuka faɗa? Sai mu ce yaya? Sun kirkiro ne. To tunda ko kirkirowa suka yi, ya zama me? Ya zama ƙarya. Shi ko Allah bai tare da ƙarya. Saboda haka magana kenan. Ga gani, kuna kirkiro abu ne kuna cewa akwai shi alhali babu shi. Shi Allah abin da yake akwai shi ya sani. Don haka wannan magana ƙarya ce kuke yi da kuka ce akwai wani abin bauta wane da wane da wane, wane da wane nan ba su ruwan sama, ba su halicce ku ba, ba su ba ku abinci, su ma kansu ko cin abinci ba su iya yi. Kenan ashe ƙarya ce. Saboda haka Allah shi subhanahu wata'ala bai san da wannan ba. Shi ne ya faɗa a can cikin suratu Yunus, wa ya'buduna min dunillahi. Kana tuna ta ko? Na'am. Ka kana to fa man azlama mimman iftara ala Allahi kadhiban aw kazzaba bi ayati.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Na'am. Haka ne, haka take ai. Ma la yamliku darran wala naf'a wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah.
ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله.
Qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ardi subhanahu. Eh, wa ya'buduna, haka take. Haka take. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yamliku lahum darran wala naf'a wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah. Qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Saboda haka suna bauta ma wani Allah, suna bauta ma wani Allah ma la yamliku lahum darran wala naf'a, wanda bai iya kawo musu cuta, bai iya cinkuɗe musu cuta, bai iya kawo musu amfani. Su ne dai wayannan gumakan na ƙarya. Sannan kuma waya ƙuluna suna cewa ha'ula'i shufa'auna inda Allah, wayannan da muke bauta ma su za su cece mu a wurin Allah. Sai Allah ce kulka ce musu atunabbi'una Allah, za ku iya gaya ma Allah labari bima la ya'lamu, abin da shi bai san akwai shi ba, fis samawati, a cikin sammai, wala fil ardi, ko a cikin ƙasa, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Tsarki ya tabbata ga Allah ga abin da suke hada Allah da shi, suke shirka da shi. Saboda haka wannan magana da suke shiryawa, wato shi Allah bai san da ita ba a sama. Wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم.
Shi abin da Allah ya sani, wa huwa allazi fis sama'i ilah, shine Allah a sama. Babu wani labarin sai na ƙarya a ce akwai Allah sama, babu shi. Shi yasa can sama da yake ba makaryata can, babu wanda ya ce ga Allah shi a sama. Shan mala'iku ne kawai, su suna can yadda Allah ya aje abin shi haka yake. Wa fil ardi ilah, a ƙasa ma shine kaɗai Allah. Wanda da ya ce akwai wani Allah ƙarya yake, babu shi. Wa huwa al-hakimul alim, kuma Allah shine mai hikima kuma masani. Allah ya tabbatar da mu akan haka. Allah subhanahu wataala ya ce bal zuyina lil ladzina kafaru makruhum. A'a, an dai kawace makafirai makircin su ne. Wannan abin da suke makirci ne da shedan ya ƙawata musu. Shedan ya ƙawata musu abin da suke faɗa. Wasu du anis sabil, kuma an kange su daga hanyar Allah, sai suka kago wani Allah suke bauta mashi. Allah shi kare mu. Wa man yudlilillah, ƙarshen magana, wanda duk Allah ya ɓadda shi ka sani, fa ma lahu min had, bai da wani wanda ya sai shirye da shi. Allah haka yayi su, saboda haka ba su da rabo. Allah ya kare mu. Na'am.
لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
Lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani wadda Allah ya tare da masu a lahira, a nan duniya kai. Yawa, lahum azabun fil hayatid dunya, suna da wata irin azaba a rayuwar duniya. To wannan azaba a rayuwar duniya malamai sun yi magana ta kashi biyu. Lahum azabun fil hayatid dunya, suna da azaba a rayuwar duniya, ma'ana idan aka tashi jihadi tsakanin masu imani da Allah na gaskiya da su waɗanda da suke da Allahn ƙarya, Allah zai ba muminan gaskiyan nan ƙarfi da rinjaye su azabtar da su, su kakkashe su, kamar yadda ya faru a yaƙin Badar. An fahimta ko? Ko kuma lahum azabun fil hayatid dunya, suna da wata azaba a rayuwar duniya, shine rashin natsuwa da tashin hankali da Allah yake sanya wa duk wanda bai imani da shi ba, kamar yadda bayanin ɗazu ya nuna. Duk wanda bai da imani yana da rashin natsuwa ta rashin imani har iyakar rayuwar shi, bai taɓa samun kwanciyar hankali. To wannan ma azaba ce a cikin rayuwarsu. Duk abin da kafiri ya tara bai samun kwanciyar hankali, ni'imar natsuwa ta zuciya sai mai imani ke da ita. Irin natsuwa ta alaƙa tsakanin bawa da Allah an sance ta tsakanin wanda bai da imani. To don haka suna da azaba a rayuwar duniya ta rashin kwanciyar hankali da Allah ke bayarwa na imani. Sai ce wala azabul akhirati ashaq, azabar lahira kuma ta yi wannan tsanani. Ko dai a duniya a je wurin yaƙi a kashe su, ko kuma banda wannan sai ta zama cikin tashin hankali da rashin ɗebe kewa da Allah a nan duniya. Sannan in suka je lahira suna da azaba wadda ta fi wannan tsanani, domin can kam babu sauran haƙuri, babu sauran ragowa. Allah ya alƙawali bai yahewa.
Duk wanda ya mutu mushriki, Allah ba zai yahe mishi ba. Don haka shi yasa azabar lahira ta hi. Amma nan duniya wannan rashin natsuwa suna tare da shi, amma suna ci, suna sha, suna aure, suna kasuwanci, suna komai. To amma can aka zo duk wannan ya kare, azaba ce kawai. Fazuqu ne falan nazidakum illa azaba. Kaga azabul akhirati kenan ashaq, ta hi tsanani bisa ga azabar lahira a wurin su. Wa ma lahum min Allahi min waq, kun ba su da wani waƙin mai tsare su min Allah, daga Allah da azabar shi. Babu wanda isa ya zo ya kare su ko ya hana a sa su wuta ko kuma in sun shiga ya ciro su, babu shi. Shine waƙin mai karewa. Wani wuri ya ce babu ma lahum min dunihi min waliyin wala nasir, babu waliyi mai tare su ya hana a sa su jahannama. In sun shiga babu nasir wanda zai hito da su. Saboda haka ran nan babu wanda ko na ƙarya babu a can, ko na ƙarya, Allah ƙarya babu. Duk gaba ɗaya za su hito ƙirƙiri su ce wallahi mun gane ba, sai su ce wallahi rabbina ma kunna mushriki, wallahi Allah mu ba ma taɓa bauta ma wani ba, mu wallahi ba mushrikai ba ne. Za su yi baran-baran da su da allolin nasu. Kaga da allolin na ƙarya ma babu, balle ma a jingina da su. Allah kare mu.
Istabara allazina
Yawa, Allah ya sa mu dace.
Nan za mu tsaya.
Nan za mu tashi, za mu kwana. Masalul jannati allati wa ilal muttaquna.
Mu tashi nan gobe. Insha Allah.
Misalin aljanna, mu kwana nan go.
Insha
Allah ka ba mu aljanna. Da alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am. Masha Allah, barakallah.